Nau'ikan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Salati da tsira da aminci su yawaita ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. ‘Yan uwa masu albarka da alkhairi, khutuba ta yau tana magana ne akan wasu bayin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da manya-manyan wasu al'amura a ranar da mutane suke cikin ƙishi da buƙata mai tsanani. Allah subhanahu wa ta'ala zai darjanta su, ya kimanta su ɗoriya akan sauran bayin Allah. ‘Yan uwa musulmi, a ranar alkiyama, ranar da za a tsaya a farfajiya ta Allah subhanahu wa ta'ala, babu wata rana mafi tsoratarwa ko mafi jin tsoro da bawa zai ji tsoron wani al'amari sama da wannan ranar. Rana ce wanda Ummuna Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ta rawaito daga Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: yuhsharu nasu hufatan uratan ghurla. Za a tattara mutane a farfajiyar kiyama ba takalma, ba tufafi, ba sallatu da loɓa, haka za Allah zai tayar da kowa gobe kiyama. Ummuna Aisha radiyallahu anha, diba da ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tashi tsirara, wannan abin ya bata tsoro irin yanda Allah ya yi wa mutane kunya game da tsare tsiraicinsu a gidan duniya. Sai take cewa manzon Allah: ar-rijalu wan nisa'u jami'an ya Rasulullah yanzuru ba'dhum ba'dha. Maza da mata a farfajiya guda, kowa yana kallon kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Bala'i da tashin hankali da musibar da take tare da su a wannan ranar, wallahi ba za ta ba su lasisi mutum ya san wane ne ma a kusansa ba. Wannan, ƴan uwa musulmi, abu ne sananne ko a nan gidan duniya. Wallahi akwai yanayin da zaka fito baka san ba akwai wando a jikinka ko akwai riga a jikinka. Sai bayan an samu aminci zaka ga ana neman wando ko riga. To ina ga tsayuwa a ranar alkiyama, tsayuwan da baka taba ganin irinta ba. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Rana ce wanda Allah subhanahu wataala zai masanya ƙasa ba wannan ƙasar da kuka sani ba, zai masanya sammai ba wannan samman da kuka sani ba. Ka san bisa al'ada ɗan adam idan ya ga wani abu da ya sani, to iya ɗan samun wani abu na ɗebe kewa. To saman za a canza ta, ba wanda ka sani ba ce ba. Ƙasan da kake zaune a kanta ba ita bace ba. Mutane za su bayyana ga Ubangiji guda ɗaya mai rinjaye akan mulkinsa. Sai Allah ce a wannan yini: wataral mujrimina muqarranina fil asfad. Zaka ga waɗanda suka aikata miyagun ayyuka ga sunan a kukunce a cikin maruruwa, an ɗarme su, an musu ɗaurin tankila a wannan ranar. To a cikin wannan rana, ƴan uwa musulmi, Allah zai ce wa wasu mutane bakwai: ku je cikin wannan inuwa ku zauna, ku wannan tashi hankalin baya tare da ku. Allahumma ja'alna minhum. Waɗannan bayin Allah, ƴan uwa musulmi, nagartuwarsu da kyawawan halayensu a gidan duniya zai sa Allah ya ce: bayin Allah, ku je wannan inuwa mai sansanya, babu tsoro a tare da ku, babu baƙin ciki. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai al-imamul adil, shugaba mai adalci, shugaba adali, shugaban da Allah ya bashi kiwo na al'umma, ya tsaya tsayin daka wajen yin adalci a cikin al'umma, babu zalunci a cikin mulkinsa, ya tsaya ya ga gaskiya ta tabbata a cikin al'umma. ‘Yan uwa musulmi, iya daga cikin babban abin da ke sa Allah ya taimaka wa ƙasa, to Allah ya bata shugaba mai adalci. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihin duniya, wannan ban ƙasa bata taɓa albarka ba irin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda idan muka waiwaya zuwa ga hukunce-hukunce da suka auku a zamanin manzon Allah, za mu tabbatar da haka. Wata baiwar Allah daga cikin ƙabilar manyan mutane ta kasance tana karɓan kaya sai ta musunta, ma'ana dai ɓarauniya ce. Ƙara ya zo fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce wannan hukuncin ta za a yanke mata hannu ne. Mace ce mai daraja, kyakkyawar mace, ‘yar babban gida. Aka ce to wannan baiwar Allah ya za a yi a naƙasar da ita, mace irin wannan?
Wanda take da kyawo irin wannan 'yar babban gida, a ce an cire mata hannu. Aka ce wane ne za a tura gun manzon Allah ya je ya yi wa manzon Allah magiya kada a yanke mata hannu? Aka ce ai yanzu babu wani wanda zai iya tunkarin manzon Allah in banda Usama bin Zaid. Usama bin Zaid aka ce shine wanda abin san manzon Allah, dan abin san manzon Allah, wanda babansa shi kaɗai ne a Ƙur'ani Allah ya ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani. Ba iya nuni akan waɗanda ba a ambaci sunansu ba ya fi su ɗoriyan daraja, sai dan nuna akan cewa dai wannan bawan Allah yana da wani babban alkhairi a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Usama ko ya je gun manzon Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan baiwar Allah, ɗan uwa sun ba da shawara, me zai hana a ƙi yanke mata hannu? Nan take sai ga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jajjawur, ya kira jama'a, ya hau kan mimbari, yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda numfashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke hannunsa, law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama saraqat laqata'tu yadaha. Wallahi da 'yar manzon Allah Fatima, Allah ya tsare ta kuma Allah ya tsare ta, ko ba za ta yi wannan mummunan abun ba, amma manzon Allah saboda nuna adalci a hukunci ya ce wallahi ko 'yar manzon Allah za ta ɗauki abin da ba nata ba, hukunci ya riga ya zo guna, wallahi zan yanke mata hannu. To ƴan uwa musulmi, Allah yana amfanar da al'umma da shugaba na gari saboda da gyaruwarsa al'umma gabaki ɗaya za su gyaru. Ƴan uwa musulmi, mutum na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da matashin da ya tashi tun a matakin farko ya tashi akan bauta ta Allah tun yana ƙarami, irin yanda ƙurciya take fusgar wasu matasa, wannan dandazo ne na 'yan shan shisha, wannan dandazo ne na 'yan shaye-shaye, wannan dandazo ne na 'yan zina, wannan dandazo ne na 'yan jin waƙe-waƙe da raye-raye da 'yan nanaye. Ya ce wannan ba zai haka ba, zai sa kansa a hanyar karatun Alƙur'ani, zai ƙarar da rayuwarsa akan bin sunna ta manzon Allah, akan yin sallah akan lokaci. To gobe kiyama Allah zai sa shi ma a cikin wannan inuwa a ranar babu wata inuwa sai inuwa ta Allah subhanahu wataala. Mutum na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyar shi ta rataye da masallaci, babu abin da ke faranta masa rai sama da a yi kiran sallah ya je ya gudanar ko ya bayar da farilla daga cikin farilloli da Allah ya farlanta wa al'umma. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ɗan uwa musulmi, idan kaga mutum yana mangari da sha'awan zuwa bayar da sallah akan lokaci, wannan alama ce babba akan zuciya ta cika da imani, musamman kuma ya zama to sallar an san hukunce hukuncenta, ana yin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum biyu suka so junansu dan addinin Allah, dan sunna ta manzon Allah, akan addinin Allah suka rayu har Allah ya karɓi rayuwar ɗaya ko duka suka koma ga Allah. To su ma waɗannan Allah zai ce ku shiga cikin wannan inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa ta Allah. Shi yasa duk wata abota, wallahi za a tashi ana tsine wa juna gobe kiyama in ba abotan da aka gina ta akan bin Allah ba. Al akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al muttaqina. Duk wata abota da aka gina ta akan duniya, wallahi za ta yanke, za a tashi gobe kiyama ana tsine wa juna. Mutum na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wa rajulun da'atuhu imra'atun zati mansibin wa jamali fa qala inni akhafu Allah. Da mutunan da mace ma'abuciyar danganta, yar babban gida, ga kyawu, ta neme shi abun da ba mai ganin su sai Allah, amma ce iya jin tsoron Allah, ba zai aikata alfasha ba. To diba da yanda ya ki zuciyarsa, to Allah subhanahu wataala zai sa shi a cikin wannan inuwa a ranar babu wata inuwa sai inuwa ta Allah. Mutum na shidda, manzo Allah yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da yayi taimako, yayi sadaka, ya agaza, kai hannunsa na hagu bai san abin da damansa ya bayar ba. Malamai suka ce da za a kaddara wani a hagunsa yake, to bai san ba ya ba wani bawan Allah saboda yi dan Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillah.
La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wasu suka ce a abin da ake nufi shine hatta da mafi kusancinsa wallahi ba su san yayi wannan alkhairin ba. To duka wannan iya daga cikin manya-manyan al'amura da ya kamata mutum ya ba da kula a kansu. Mutum na ƙarshe na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa rajulun zakara Allah khaliyan fa farat aina, da mutumin da ya tuna Allah ko aka tunatar da shi Allah ko kuma yayi tunani akan al'amarin Allah, amma idaniyar shi ta zubar da hawaye dan tsoron Allah. Wanda wannan, ƴan uwa musulmi, iya daga cikin abin da ya ƙaurace a cikin wannan al'umma. Kaga mutum iya kuka dan addinin Allah, dan tunanin tsayuwarsa gaban Allah, dan tunanin wani littafi za a bashi, a dama za a bashi ko kuma a hagu za a bashi a ranar alkiyama, shin aljanna zai je ko wuta zai je. Duk wanda ya yi tunani irin wannan ya zubar da hawayensa dan tsoron Allah, to hadisi ya tabbata, manzo Allah ce duk idaniyar da ta zubar da hawaye dan tsoron Allah ba za ta haɗu da hayaƙi wutar jahannama ba. Da haka ƴan uwa musulmi, iya daga cikin babban alkhairi cikin waɗannan mutane bakwai, ka yi ƙoƙari ka samu ɗaya daga ciki in baka samu duka ba, domin samun tsira a gaban Allah, domin wannan duniya mai ƙarewa ce. Duk daɗe wanda za ka yi, ƴan uwa musulmi, wallahi duniya ne ba ta da daɗi. Ya ishe mu ƴan uwanmu da muke rayuwa da su a cikin kwanuka da suka gabata, yau Allah ya karɓi rayuwarsu. Ba su yi wa Allah laifin komai ba, ajalin da Allah ya yanka musu ne yayi. Wallahi mu ma muna so ko ba ma so, wallahi sai mun tarar da su. Wata ran za a zo a ce wannan kabarin wane ne, kuma wallahi kai ne a ciki. Wata ran wannan duniya za a dinga damawa, wallahi babu kai a ciki. Wata ran abin da ka mallaka wallahi zai zama mamallakin wasu, wannan ba makawa haka sai ya faru. Menene magani? Wallahi shine bin Allah. Menene magani? Wallahi shine bin sunnar Manzon Allah. Menene magani? Shine kusantar hukunce-hukunce da Allah subhanahu wataala ya umarci bayin Allah su tsayu akai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu na rayuwa. Duk wani abu da muke jin tsoro a gidan duniya da lahira, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Hadha wa sallu wa sallimu ala khairil anami Muhammad. Faqad amarakum Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.